Malam Kabiru, duba da gabatowar karatowar bikin ƙaramar sallah wanda za a yi nan da kwana 2 ko 3, me za ka iya cewa game da hada-hadar kasuwancin ka, musamman kai da kake harkokin kayan abinci?
To, mu dai yanzu ba abin da za mu iya cewa, ya dai mu gode wa Allah. Amma yanda muka saba ganin sallah, yanda nan da sati ɗaya ma za mu ga muna ta hada-hada sai da kayayyaki, amma dai yanzu dai gaskiya ga sallah ta rage kwana 3, ba wani labari, ba a wata irin murna sallah haka ko ana wata hada-hada.
To, sunana Kasim Adamu Abdullahi.
To Malam Kasim, me za ka iya cewa game da gabatowar wannan bikin sallah da za a yi nan da kwana 2 ko 3?
To.
Duba da kuma wannan lokacin ne cin kasuwar ku ta harkar kayan gwari.
Gaskiya ne, wannan yanayi dai sai dai a gode wa Ubangiji. Wannan abu dai da Allah ya kawo mana, sai dai mai fatan Allah ya yi mana. Yadda muke yanayi na kasuwa, in lokaci ya zo irin wannan na sallah, to gaskiya hidindimun da ake yi gaskiya ya fi na yanzu da ake yi. Shekarun baya da ake yi, zan kawo tumatir kamar kwando 5, tattasai in kawo solo 3, attaru solo 2. Sannan abubuwa dai mutane za su bani sautu in tuwo musu da kaya. Dan nan kafin ma in tafi kasuwa za a dan bani kuɗaɗe na ajiye zuwa washe garin sallah, zuwa ranar jajiberi a bani a zo a karɓi kaya. Amma dai kuma wannan karan gaskiya dai shiru kake ji, saboda yanayin gari, mutane suna zaune a gida, ba wani motsi da a gari da ake yi saboda wannan yanayi na COVID-19.
A wannan lamari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A magana ta gaskiya, mutane na cikin wani yanayi, domin ban san zan yi karo da ku ku yi mun wannan tambayoyi ba, amma sai na ɗan gina wa binciken don na ji wani yanayi al'umma suke ciki, sai na ga abun ba daɗi. Mutane suna cikin wani hali na ha'ula'i. Akwai wanda na san halinsa, na san yanayinsa, na san halin da yake ciki, amma da muka yi hirar shi sai ya ce shi wannan hali da ya tsinci kansa na wannan yanayi na kunci, shekara 15 rabansa da shiga cikin irin wannan yanayi. Har satin da ya wuce ya ce bai wa iyalinsa ɗinkin sallah ba. Ya kuma ƙara min da cewar abin ma da ake ci da azumin nan karima karima ake, hannu baka hannu ƙwarya, ballantana ma to a zo ga yanayi da za a yi harkar ɗinkin sallah. So magana ta gaskiya, mutane da yawa ma ba su yi wa iyalinsu ɗinkin sallah ba. Wanda ma kaga sun yi wa iyalin nasu, zaka same su wanda suke wa iyalinsu kala bibbi ne ko uku uku. To da kyar yanzu aka tsira aka yi musu kala ɗaiɗai. Amma wallahi majority na mutane ma ba su yi wa yara ɗinkin sallah ba. Kuma za ka samu waɗanda ma suka yi wa iyalinsu ɗinkin sallah bashi suka ci.
To a ɓangaren hada-hada kuma da za mu ce ta harkar kayan abinci da za a yi, irin an saba in aka dawo daga idi za a ci tsakanin 'yan uwa da abokan arziki su abinci da nama da kaji. Ya kake ganin za ta kasance a wannan lokacin?
To ai ku kanku shaida ne. Yanzu da lokaci gari na kwance ne, abubuwa na tafiya yadda ya kamata, da nan gefen inda muke ɗin nan kake mun interview nan, zaka samu kaji ana sai da su sun fi 100. Nan gaba wajen gidan ɗan kuda zaka samu masu sai da kaji. Shekarar da ta wuce, yanzu an fara hada-hadar kaji, masu yin watanda su haɗa kuɗi su sai sa ko saniya. Da yanzu kaga an fara zub da jini a abin nan, ana hada-hada. To wannan karan maganar a ce ma mutane wai za su yi abincin sallah na rabo da ake gida-gida a kakkai makwabta, gaskiya ba kowa ne zai wannan ba. Mutum ma idan ya samu wanda zai dafa ya ci da iyalinsa da matarsa a iya gidansa, to fa ni'ima. Amma maganar a ce a cikin kashi 100 na mutane bai fi ka samu kashi 20 ne wallahi za su yi rabon abinci ba. Wannan shine gaskiyar lamari.
Salamu alaikum, sunana Rabiu Shu'aibu Babaji.
To Malam Rabiu Shu'aibu, me zaka ce dangane da gabatowar bikin ƙaramar sallah, yanda aka saba da hada-hada da kakkarya kasusuwa a wannan lokaci na sallah?
To alhamdulillahi, babu abin da za mu ce daga Ubangiji sai dai mu ce muna godiya da wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki. Amma batu na karya ƙasusuwa a wannan lokacin, to malam, gaskiya babu shi, sai dai karya azumi dai da al'umma yanzu za ka ga ana ta yi saboda zafin rana da kuma zafin aljihu. Saboda mutane muna cikin wani hali yanzu, kuma muna buƙatan taimako a gurin Ubangiji, muna neman agaji a wurin shugabanni. Domin har ga Allah mai gida, ana cikin wani hali a ƙasar nan. An killace mutane a guri ɗaya, ba a bibiyan halin da suke ciki, ba a bibiyan yanayin da suke ciki. Ka saba fita ka nema ka samu ka zo gida, yau an ajiye ka a guri ɗaya. To kai abin da ka nema ka tara ka cinye, yau kuma an ce inda za ka je ka fita ka nema, kana zaune a guri ɗaya. To kaga a wani yanayi ne wanda mutane ba su taɓa tsintan kansu a cikin irin wannan halin ba.
Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah dai, muna godiya ga Ubangiji na halin da muka tsinci kanmu, kuma wannan hali da muke ciki Allah ya fidda mu daga ciki.
A hankula ɗaiɗaiku ana samu, kuma ana ɗan yin cinikin, mutane suna fitowa su biya bukatunsu, amma ciniki gaskiya ba kamar irin lokacin baya ba da ake yi. Saɓanin da an lokacin azumi ya zo za ga mutane ko ina kace-kace ana zuwa a sassai kayayyaki da abubuwa, ba wata matsala.
Sunana Nasir Ibrahim Isa, ɗalibi daga Jami'ar Bayero, mai karatu a kwalejin kimiyya na lafiya, ɗan aji biyu.
To malam, ga ka kuma ɗalibi, za mu ce to ya ake wajen shirye-shiryen sallah a wannan lokaci?
Eh to, dama dai gaskiya ni ɗalibi ne kuma hasali ma ɗan kasuwa. Abun guda biyu ne ake jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Amma gaskiya dai yanzu lokacin ba abin da za a iya cewa sai haƙuri. Ga pandemic break ya riƙe, ba makaranta, kuma kasuwan ma ya karya. Komai dai ba daɗi, kowane portion an taɓa sa.
To Malam Mamuda, ga ka kuma tela ko in ce maɗinki.
Wannan gaskiya ne.
Ya kake ganin shirye-shiryen sallah a wannan lokaci duba da sauran kwana 2 ko 3, ya hada-hada za ta kasance a nan jihar Kano?
To, wannan dai hada-hada gashi dai Allah dai ya kawo mu cikin wannan lamari, amma dai gaskiya hada-hadan dai ba daɗi wallahi. Wallahi hada-hadan ba daɗi kwata-kwata. Dalili kuwa muna ɗan samun hada-hada na ɗinkuna, yanzu ka ga nan duk mun gama ɗan ɗinkunan mutane masu hali ma kenan, wa'inda suka ɗan zo suka ɗan ba mu ɗinkuna. Amma wallahi duk mun gama ɗinkuna, amma ga nan zo su karɓa ma sai su ce su ba ma ta ɗinki ma suke wallahi. Saboda haka mu dai kawai dai bana dai sai dai mu ce mun gode wa Allah tun da ya gamu ga ranmu, gamu da lafiyarmu.
Sunana Rabila Ambali Shak.
To Malam Rabilu, ya za mu ce dangane da gabatowar bikin sallah, gashi sauran kwana 2 ko 3, wani irin shirye-shirye ake domin tunkarar hidindimin sallah?
Eh to, gaskiya dai muna ɗan fuskantar matsaloli na shirye-shiryen sallar nan sabili da wannan lockdown ɗin da aka sa. Wasu kwastomomin namu ba su kawo ɗinki ba, wasu kuma sun kawo amma ba su ba da kuɗaɗe ba.
Allah ya kawo mu a cikin wani yanayi, mun tsinci kanmu a wani yanayi. To babbar addu'ar da za mu yi, ba abin da za mu ce banda addu'a, Allah hukunta mana alheri.
Saboda ni a matsayina na tela kuma yana da abokanai teloli. Mutane gaba ɗaya ɗinkunan sallah yanzu ba a kawowa. A ƙa'idar mu teloli ana azumi 15 mun rufe ɗinki. Amma wallahi sai da aka je azumi wajen 20 da yanzu ana azumi 26 ko 27, wallahi ɗinkunan babu. Kusan yawancin mu gaba ɗaya a zaune muke, ayyukan babu. Ni dai ina kira ga shugabanni da Allah a ɗan sassauta mutane, mutane su ɗan samu kuɗaɗen da za su rayuwarsu ta bikin sallah, wasu abubuwa wanda ba za a rasa ba, ko dai ɗinkunan ba ka kamar ni zan ce ma wallahi ko ɗinkin sallah ban ba saboda yanayin da ake ciki. Roƙona ga shugabanni su fito su taimaka mutane mabukata a ba su, sai dai kuma mutane a ta addu'a har Allah ya fitar da mu daga cikin wannan yanayi da ake ciki.
To, sunana Sa'idu Sani Gandun Albasa.
To Malam Sa'idu, wani irin shirye-shirye ake duba da gabatowar bikin sallah, ga shi yau muna sauran kwana 2 ko kwana 3 a bikin sallah?
To, sallah ga ta nan dai, mutane suna cikin wani irin yanayi wanda ita kanta sallah ma ba a san ya ta zo ba. Tunda kamar yadda muka saba gani da duk shekara in sallah ta zo ya rage kamar sati ɗaya ake alamun sallah ta zo gari. To amma yanzu gashi kusan har yanzu babu wani alamu na sallah. To kuma kaga gaskiya ya bana sai dai mu ce ba abin da za mu ce Allah sai godiya kan harkar ɗinki. Domin gaskiya mutane sun yi ƙoƙari su ga cewa sun sallami yara, amma abin ya cira bai yiwu ba.
To ɓangaren kuma abinci, hada-hadar abinci da za a yi da naman sallah kuma.
To abinci dai abin A maganar naman sallah ka ajiye wannan. A samu dai a ci abincin makurin.